Bayyana mana labari akan gayyata ta musamman da gwamnatin CNSP take ma al'ummar Nijar akan wani babban zama da za a yi a ranar gobe a wurare daban-daban a faɗin ƙasar, musamman babban birnin ƙasar Niamey. Zama ne na nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP da kuma ba da ƙarfi har ma da ƙara samun haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasar Nijar. Kamar yadda aka bayyana dai, a ranar gobe Asabar, babban birnin ƙasar Niamey shine zai jagoranci ko karɓi tawaga ta manyan tawagogi na fararen hula da kuma al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, musamman a babban wuri wanda aka saba gudanar da taro wanda yake da alaƙa kai tsaye da gwamnati ko kuma al'ummar ƙasa. Wannan taro za a yi shi ne domin nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP a ranar gobe 9 ga watan 5 shekarar 2026. Hikimar shirya wannan taron shine nuna ma duniya kan irin goyon bayan da gwamnatin CNSP take da shi ga al'ummar Nijar. Shine babban makasudin da ya sanya za a gudanar da wannan taron na gangami na al'ummar ƙasa, kuma zai samu halartar manyan daga cikin hukumomi na gwamnatin CNSP, inda ake zaton cewa hatta gwamnan Niamey zai halarci wannan babban zama. Baya da haka, kamar su General Ibro Basharu da sauransu. Jami'an tsaron FDS sun kama wani ƙasar gumin mai safarar makamai daga wasu ƙasashen ƙetare zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka samu labari, a ranar jiya Laraba 7 ga wannan wata da muke ciki shekarar 2026, jami'an tsaron FDS suka kama wani babban ɗan safarar miyagun makamai inda ke amfani da wasu dabaru na yo wato na ɓoye makamai, alburusai da wasu bindigu manya-manya, musamman ma irin na bindigan nan mai carbi, inda yake ɓoyewa cikin bahu wanda kamar yayo sayayya ne ko kuma kayan abinci kamar dawa da wasu kayayyaki makamanta wannan, inda aka bayyana kan cewa ya fito daga wasu ƙasashen ƙetare. Duk da cewa jami'an tsaron ba su yi cikakken bayani ba, an bayyana cewa ya fito ne daga makociyar ƙasar Nijar, inda ake zargin Benin ko kuma tarayyar Najeriya. Jami'an tsaro masu kula da wannan ɓangaren su ne suka bayyana kama shi. Akwai cikakken bayani yana nan hutawa kamar yadda jami'an tsaro suka bayyana, domin za a yi cikakken bayani wanda zai gamsar da al'ummar na ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan wannan al'amari. A labarin da muka samu, jami'an tsaron 'yan sanda ko police a babban birnin ƙasar Benin, Cotonou. A nan ne aka kama matashi wanda ya kaurin suna a kafofin yada labarai da surutu da kuma kare martabar ƙasar Nijar, inda ya kaurin suna wajen fanɗarewa da zaɓin shi na karan kanshi, musamman ma a lokacin da ake ƙoƙarin gwagwarmaya domin samun sauƙi ga al'ummar ƙasar. Ana zargin cewa wasu tsohin bidiyon shi ne wanda suka taso ko kuma ake yada su a kafofin yada labarai suka ja mishi kamu a Cotonou a ranar yau 8 ga wannan wata da muke ciki. Ba dai tabbatar a hukumance ba, amma majiyoyi masu tushe sun tabbatar da kama matashin. Inda aka bayyana a ranar yau ne aka kama shi kuma ana tsare da shi har zuwa lokacin ɗaukar wannan bidiyon. Babu wata sanarwa a hukumance wadda ta bayyana, sai dai bisa zargin da ake, tsohin bidiyon shi ne wanda yake suka ga hukumomin ƙasa su ne suka jaza mishi kamu. Ba shi ne karo na farko ba da Buba yake shiga hannun jami'an tsaro, inda muka diba 'yan kwanakin da suka gabata a Tawa, nan ma ya shiga hannun jami'an tsaro. Duk da cewa ya bayyana manufar shi akan cewa goyon bayan gwamnatin CNSP shine babban abin da ya ba muhimmanci, amma akwai wasu ababe wanda yake ta bayan fage wanda ake zargin su ne suke ja mishi kaurin suna da kuma kamu na jami'an tsaron 'yan sanda a wurare daban-daban inda yake gudanar da rayuwar shi. Ministan harkokin wajen ƙasar Mali, Abdullahi Diop, ya tara jakadodi da kuma wakilai na ƙasashe daban-daban a fadar ƙasar, ko kuma mu ce a babban ɗaki na gwamnatin ƙasar Mali a ranar yau. Wani zama wanda ya ba shi damar isar da babban sako da bayyana ma ƙasashen duniya halin da ƙasar Mali take ciki da kuma irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta na hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma da tawagogi wanda suka fanɗare daga ƙasar da zummar kafa tasu ƙasar ko kuma ɓangaren su. Kamar yadda ya tara jakadu da wakilai na ƙasashe daban-daban, ko kuma mu ce ambasad. A zaman ya bayyana cewa ƙasar Mali ta ci wato babban nasara, kuma jami'an tsaron sun ba da gudunmawa wadda ta ba su nasarar daƙile babban hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Yana magana ne akan abin da ya faru a watan da ya gabata, ko kuma mu ce 25 ga watan 4. Ya bayyana cewa manufar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai shine hara ko kuma ganin bayan shugaban ƙasa General Assimi Goita. Sai dai bisa jajircewa da shugabanni da hukumomi na ƙasar, uwa uba jami'an tsaro na ƙasar suka nuna, hakan bai ba ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai damar cika burinsu ba. Ya bayyana cewa wannan babban gwagwarmaya ce wadda ƙasar take ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen shi. Ya bayyana cewa ƙasar tana ɗauke da babban shiri da tanadi na ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da kuwa da cewa hukumomi na ƙasar sun tabbatar da cewa akwai manyan ƙasashe da cikin ƙasashen duniya wanda suka keɓanci lamarin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke mara ma al'amarinsu baya.
Suke tafiyar da al'amarinsu na ganin sun kawo babban rikici da rudani a cikin ƙasar. Duk da cewa al'ummar ƙasar Mali baki ɗaya sun nuna goyon bayansu da gamsuwarsu akan tafiyar da mulki da wannan gwamnati ta juyin juya hali na ƙasar ta Mali take tafiyar da shi. Ɗaiɗaiku wanda ba su cin moriyar abin, wanda buƙatar su shine su ci moriyar albarkacin ƙasa ko albarkatun ƙasa wanda take da su su kaɗai da iyalansu. Hakan ya sanya ba su jin daɗin wannan tafiyar da ake a halin yanzu, kasantuwar cewa duk arziki da albarkatun ƙasa yana amfanin ƙasar ne. Shine babban dalilin da ya sanya suka fanɗare kuma suke ganin cewa wannan tafiya wadda ake ba za ta gyara su ba. Hakan ya sanya suka samu goyon baya na wasu ƙasashe daban-daban wanda suke da manufa ɗaya ko kuma suke ƙoƙarin ganin abubuwan wannan sun cimma tsakankaninsu ga baki ɗaya. Bisa ƙoƙarin kare rayukan al'ummar ƙasar Mali da kawo ci gaba mai ɗorewa a ƙasar, shine dalilin da ya sanya ƙasar Mali ta tashi haikan da na'in wajen ganin cewa wannan buƙata na ƙasashen ƙetare da wasu ɗaiɗaikun al'umma wanda suke da mummunan manufa akan ƙasa ba ta cimma ba. Haka zalika abokanan ƙasar Mali na gasken gaske wanda suke da manufa ta gaske da kuma ƙoƙarin ganin zaman lafiya ya wanzu a ƙasashen duniya da ma duniya baki ɗaya suka taimaka wajen ganin cewa wannan guri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya yi eshuyi. Manufar ba ta tsaya kai tsaye ga ƙasar Mali ba, babban guri ko tanadi ne da aka yi shi tsawon lokaci, aka shirya shi akan ganin an rikita ko an fantsama al'ummar ƙasashen AES domin tarin arzikin da yake akwai a ƙarƙashin ƙasashen Sahel. Kuma ƙasashen tuntuni sun farga kuma suna kalle ko sane da duk irin shirye-shiryen da ake shirya ma ƙasashen. Duk da cewa al'ummar ƙasashen sun tashi daga barci kuma a shirye suke su yi gwagwarmaya wajen kare ƙasar ko kuma yankin gabaki ɗaya daga har-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko da wasu ƙasashe ne suke taimakawa. A bayyane yake irin babban shirin da aka yi ma wannan ƙasashe ko kuma ƙasar Mali a matakin farko. Kan cewa wannan shugabanni ko shugabancin da ake a ƙasar, babu wata ƙofa wadda wasu ƙasashen ƙetare za su ci gaba da morar arzikin ƙasar Mali kamar yadda suka saba. Amma suna gani ko fatan ganin idan har suka kawo sabon shugabanci wanda suke ganin ita ce babbar dama wadda za ta ba su damar cin moriya ko arziki ko kuma samun abin da suke so, har ma da tuƙa gwamnati ga baki ɗaya kamar yadda suka saba tuƙawa a shekarun da suka gabata. Baya da haka kuma, ƙasar Mali ta bayyana aniyar ta kan cewa ba ta da wani shiri ko buƙata wajen tattaunawa da fanɗararru wanda suke ƙoƙarin ganin sun wargaza ƙasa ko kuma kashe shugaban ƙasa na ƙasar a halin yanzu.
Kuma kafirai suka ci gaba da tsara yaƙe-yaƙe yadda za a yi a ƙare da wannan addinin. Aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhud, aka yi yaƙin waye, aka yi gazwatul Ahzab, aka yi wane ne, aka fafata wurare daban-daban, ka ka karanta sira ka gani. Bayan waɗannan abubuwa sun ƙare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah, kuma Allah ya faɗa muna kafirai ba za su gushe ba suna yakan mu. Kai kana nan kana shirme, sai a ce maka a'a, ai yanzu turawan nan sun gane gaskiya. Babu radda za su gane gaskiya. In kaga sun gane gaskiya shine sun musulunta, amma matuƙar suna kafirai, wallahi system ne suke canzawa, saboda kowane zamani yana da shi system. Haka aka yi su. Allah ya faɗa: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su taɓa gushewa ba suna yakar ku sai sun maido ku akan addini sun samu ikon haka. Amma Allah ya faɗi, wallahi babu wata puissance a duniya, babu wani mai kuɗi a duniya, babu wani mai ilimin technology ko mai dubara ko mai dangi ko mai takama da wata kabila ta ko ƙasa da zai samun iko akan musulunci. Wallahi ba za a yi shi ba, dan Allah ya ce: al yawma ya isal ladina kafaru min dinikum. Daga yau kafirai sun ɗebe tsammanin su murƙushe addinin musulunci. To ba daga nan matsalar take ba, matsalar tana kai koha. Kai ba a baka tabbas ba, amma musulunci Allah ba shi tabbas. Shi yasa kai wajibi ne ka riƙe musulunci har ka ga lokacin da ranka zai tafi, ka tafi akan musulunci, ka mutu akan musulunci. To ya ku yan uwa musulmi, bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin khulafa'ur rashidun, sayyidina Abubakar radiyallahu an, bayan sa Sayyidina Umar radiyallahu an, bayan shi Sayyidina Uthman, bayan shi Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in wa lis-sahabati ajma'in. Duka waɗanda sun kai jagorancin nan ba daɗin suka ji ba, an fafata ne, an fafata, an fafata. Bayan zamanin khulafa ya ƙare, sai an ka zo zamanin daular Umawiyya. Shi ma daga nan aka ɗauka aka kama daular Umawiyya ta Banu Umayya, aka yi ta yaƙe-yaƙe, aka faɗaɗa daulolin musulunci. Kafirai suna nan dai ana fafatawa da su, ba bari suka yi ba, suna canza hanya ne. Aka zo aka ƙare wannan, daular Abbasiyya ta zo, Banu Abbas, su ma aka fafata, aka fafata, aka fafata. Kafirai har suka kawo hari har a capital ta ƙasashen musulmi, Baghdad.
Tatar da suka zo suka yi kaca-kaca da capital ta musulunci, da suka haɗa kai da waɗansu munafikai suka ba su sirrin daula ta musulunci. Aka zo aka tafi daular Abbasiya ta ruguje, daular Andalusiya ta musulmi ta tashi a ƙasar Spain. Ɗaya daga cikin Banu Umayya da ya gudu, sarakan Banu Umayya da ya gudu, ya je kafa daula a ƙasar Spain. Sai da ta shekara 857 musulmi suna mulki a Turai. A ƙarshe Turawa suka haɗa kai aka je aka yaƙi wannan daula aka ruguza ta. Daga nan kuma daular Uthmaniyya ta ƙasar Turkiyya, ba wannan ta Sokoto ba, ta tashi, ita ma ta yi shekaru kusan 500 zuwa abin da ya kama da haka. Aka zo kuma ƙarshe Turawa suka haɗa kai a lokacin da suka samu ƙarfi suka ce aje a ruguza ta a 1923 zuwa 1924, a 1923 zuwa 1924 aka je aka ruguza wannan daula. Daga nan an ka cire sunan khalifan musulmi an ka ce a sa president. Ƙasar Turkiyya aka canza mata tsari, aka zo aka kawo mata abin da suke kira laicite ko secularism. Aka yi ƙoƙari aka canza komai da komai da musulunci, kuma ba ƙarewa yayi ba. Turawan nan suka je suka yi taro a Berlin, an gane ko Berlin, abin da aka sani da masu karatun tarihi Conference de Berlin. Suka je suka ga yadda za su yi su mamaye duniya, ba ma ƙasashen musulmai ba, saboda shi kafiri da ya samu ƙarhi to yaya zai yaɗa ɓanna, abin da ake kira mulkin mallaka. Sai suna kiran shi istimar. Zaka ga har cikin malamai da ɗaliban ilimi suna cewa istimar, istimar, wai shine rayarwa. Sunan shi ba istimar ba, suna ne ihtilalun wa ta'dhibun wa takhribun wa tashridun wa ta'bid. Abinda sun kai shine sun mamaye ƙasashen mutane, sun azabtar da mutane, sun kashe na kashewa, sun kori na kora, kuma sun bautar da mutane. Shine abin da an kai aikata. Ina rayarwa take cikin wani abubuwan da sun kai aikata? To don haka yana da kyau in zaka faɗin kalima ka san ma'anarta, ka san abin da ake nufi da ita. Amma don su ɓoye ɓannar sun kai wannan. To ana nan ana nan yanzu tunda sun mamaye ƙasashe, an tabbatar da komi ya zamna. To abin da Larabawa suke ce ba suqub, jam'i ne na thaqab, sai waɗansu ƴan kusahe, an gane ko, sun ka fara bayyana. Ma'ana aka fara samun canji, domin Turawa sun ba ƙasashen duniya abin da ake kira istiqlal. Ma'ana yanci istiqlal shine yanci, amma istiqlalin da sun ka ba su shine na takarda. Ba su ɗaga ba sun ka koma sai da sun ka tabbatar da cewa komi ya zamna daidai irin yadda suke so. Sun kawo addinin su, sun kawo yaren su, sun kawo tsarin su, komi sai da sun ka tabbatar da nasu ne, sannan sai suka tafi. Amma yuraqibuna al'amra min ba'id, suna kallo abin daga nesa. To sai su ku waɗansu wato kusahe ko kafafe suka fara bayyana na saba musu. Shikenan dama sun san da cewa yau da gobe dan adam ba ya controlling din shi. Shi dan adam ba na'ura ba ne. Ita na'ura ita ce sakara, sai ai controlling ta a bata izini ta tahiya. Shi mutum in ka ba gaya mai magana yanzu, in an jima tana yawa ba ita bace. Sun san da abin zai canza, amma sai suka shirya ma wannan. Dama mutum uku ne suke bayan wannan mulkin mallaka. Shine na farko jagororin Turai a wancan lokaci, galibi a Turai waɗanda suke jagorantar ta su ne sarakai na Turai. Suna cikin matsala, Turai babu arziki, suka yi ƙoƙari suka haɗa kai da kuma malaman coci da ake kira rijaluddin. Su kuma addinin da suke akan shi na Kiristanci, Turai an yaƙe shi, an nuna ya koma cikin coci, paske addini ne bai dace da ci gaba ba. Malaman coci sun sa an yi ta kashe, an yi ta ƙonawa da kashewa da ɗaure waɗanda suke ƙirƙiro na'urori suna cewa wannan ya saba makarantarwa ta Bible. A lokacin da musulunci ya karantar da Turawa ƙere-ƙere da ilimin technology shekara 857, amma duk sun ɓoye wannan tarihin. Yau duk wannan ilimin na 'ya'yanmu na musulmi ne. Ham ka samu dan musulmi na cewa Boko Haram, Boko Haram, da ya karanta tarihin musulunci da ya san cewa waɗannan abubuwa musulmi ne masu karantar da Turawa su. To bayan sun ruguza waɗannan dauloli don sun cimma burin, sai kuma mutum na uku bayan sarakai, bayan masu abin nan, masu addinin Turai, sai kuma masu kuɗin Turai. Dama suna da buƙatar a zo a mamaye ƙasashenmu, arzikin da ke ƙasashenmu su same shi, su bautar da mutum biyu, su bautar da talakawan Turawa, a ɗauko su a kawo su, su ne sojoji, su ne ma'aikata, su su samu arziki 'yan ra'asmaliya waɗanda ake kira capitalism. Sannan kuma a bautar da 'yan Afirka su yi musu aiki, aikin da ake kira canza aikin badala. Aikin badala ɗin nan, a'a, aikin badala ne, ba wai ba ana babu ko dala za ka yi ne kuma ba za a biya ka ba. Haka aka bautar da mutane. To duk wannan ya faru, sai suka zo suka ba da yanci, yanci na ƙarya. To abin da yake faruwa, duk wannan shimfiɗa ce, abin da yake faruwa a Najeriya kwanakin nan za mu gani daga lokaci zuwa lokaci.
Sai ku ga ana zagin musulunci, ana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin yayi muni, amma wanda bai karanta tarihi ba sai sa tsammanin ai yanzu ne an ka kitsa wannan abubuwa. Ba gaskiya ba ne, waɗannan abubuwa an kitsa su ne, an shirya su. Za mu ɗauko tarihi mu gani. An ba Najeriya tana daga cikin mafi yawancin ƙasashen Afirka an ba su ‘yanci ne a 1960, a 1960, 1960. To da aka ba su ‘yanci, Turawa ba sun ba su ‘yanci ba ne. Dama ita Najeriya tun haɗa ta an kitsa sharri ne, domin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba ɗaya ba ne. An san kudancin Najeriya galibi ko da aka same su arna ne, ba su da addini. Shi yasa sun shiga Kiristanci. Su kuma kudancin Najeriya, arewacin Najeriya, an zo an iske su musulmai, tunda akwai daula ta musulunci ta Sheikh Uthman bin Fodiyo rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, ita ce take kwafen waɗannan wurare. Suka zo suka iske ta, suka yaƙe ta. Sarki na wannan lokaci, Sarki At-Tahir na biyu, suka ɗauke shi, suka kashe shi, suka raba makabarin shi daga Sokoto, suka kashe can wata jiha suka ajiye shi. Kenan suna ganin an yi an ƙare. To ana tahiya, ana tahiya, sun san abubuwa suna canzawa. To sai suka ga abubuwa sun fara canzawa. Idan abubuwa suka fara canzawa a 1962, a 1962, Najeriya ta yanke alaƙa tsakaninta da ƙasar Faransa. An ka kori ambasadar ko ambasada na Faransa daga Najeriya. Saboda mi? Faransa ta nema cikin asiri and secret Najeriya ta yi aiki da ita, tun da babbar ƙasa ce, saboda su ci gaba da aiki tare, kada ƙasashenta na Afirka ta Yamma su kubce mata. Najeriya sun ce su ba su yin wannan, sun ka kori ambasadar. Daga nan Najeriya shi kenan Faransa ta sata cikin liste noire. Ana nan, ana nan, sai matsala ta fara tashi a 1966, a 1966, an gane ko, sai aka kashe Sardaunan Sokoto. Shi kuma Sardauna prime minister ne da aka yi na Sokoto a wancan lokaci. Najeriya tana da kowace wani yanki da nashi prime minister, kusan prime minister guda uku. Sai suka ce to bari yadda za a yi a kashe waɗanda suke taimaka ma musulmai. An wato abin nan an duba an gaira da ƙoƙari, dama an naɗa shi ne a 1954, an haife shi a 1909. Sai suka ce to bari a kashe shi. Da aka kashe shi, ana ganin cewa yanzu ci gaban musulunci ya kare, tunda yana taimaka ma malamai da da'awa ta musulunci, tunda ya hito ne ɗaya ne daga cikin jikokin Sheikh Usman bin Fodiyo. Ana ganin an kashe shi, komai ya kare. Aka zo aka yi wannan. Ana nan, ana nan, wannan ta kare a 1967, a 1967 zuwa 1970, yaƙin Biyafara ya taso. Aka taimaka ma Ibo, aka ce Ojukwu ya tada rikici ya yanke Najeriya gida uku. An ka yanke Najeriya gida uku, Ibo sun ka jara su yanki abin nan can yankin Yarbawa, ya ce su te can su koma can yankin Yarbawa, nan kuma yankin Arewa ce can su tai da su da 'yan uwansu 'yan Nijar su game can. Haka aka shirya wannan. Aka zo aka yi yaƙin Biyafara. Amerika tana tare da Ojukwu, Ingila tana tare da Ojukwu, Turai kai duk kafiran duniya suna tare da Ojukwu. Ƙasa guda aka nemi ta taimaka ma wato abin nan Ojukwu ta kiya, ita ce ƙasar Nijar. Lokacin Diori ne aka so a sa Najeriya, arewacin Najeriya tsakiya. Diori ce ba zai yiwa ba. Bal ma Diori ya ɗauki makaman ƙasar Nijar ya basuwa, kuma aka ba da sojojin Nijar, kuma suka ba da experience, aka sanya don sun sa nakiyoyi, aka sa jakkai ko in ce jakuna da shanu, suka je suka tattaka waɗannan abubuwan har an ka samu an ka shiga, aka je aka ƙare da Ojukwu. Wannan ya ba Turawa mamaki. Aka zo wannan ta ƙare, ba su ci nasara ba. To ana nan, ana nan, kuma ba ta ƙare.